Na an ka ce ai hilin ga nashi na. Ni tahi wurin biɗa honsaye na maza waɗanda sun ka wuce. Kai, da ni zo ina ganin ni ya cika na 31 da ni. To lokacin nan na Alhaji Buro na Konni, Alhaji Buro na Konni.
Sunan maza guda ka su ɗan tuni, sai dai halin maza a daban-daban.
Tau, lokacin da nake baku wannan labari, an yi wani zamani inda an kai wata 2 jere da juna ana surmuka kokowa a can Birnin Konni. Wannan kokowa da aka yi a can Birnin Konni tsawon wata 2, an yi wani ɗan kokowa ana ce mai Jirgi Ɗan Ali na ƙasar Najeriya na. Jirgi Ɗan Ali in ka gan shi ɗan ƙararrame na, amma baka san babba na ba sai in ka shiga hili da shiya. Lokacin nan ina ganin Jirgi dukkan wani ɗan kokowa da ke kokowar takobi a nan Birnin Konni sai da Jirgi Ɗan Ali ya kai shi ƙasa. To lokacin nan da ya yi wajen kayi 30, radda Allah ya kawo ni daga birnin Kwaddi ba ni zaka ni tambaye su wancan shi na. Ni tahi wurin biɗa honsaye na maza waɗanda sun ka wuce. Kai, da ni zo ina ganin ni ya cika na 31 da ni. To lokacin nan na Alhaji Buro na Konni, Alhaji Buro na Konni ya ce mai Dala'ilu, yanzu shi wanga yaron duka 'yan kokowa an ka na Maraɗi, an ka na Zandar, an kawo na Agadas, an kawo na Difa, an ka na Yamai, na Doso, duka ya zaka duka sunan ya sa kowa layi. Kai ya ce shi har ya gama zuwa, ya bar ma zuwa kallon kokowa. Lokacin nan na ya ce mai Dala'ilu, yanzu wanga yaron babu wanda ɗan kokowar da ka san wanda ya yi mishi wanda zai kada shi. Ka ni ce mai lalle akwai, ni ce sai dai Kasuka Zoga sarkin sarakuna. Shi kan wannan in an ka kawo shi magana Jirgi kam sai dai wani sai ya komo ƙasa, hirakakkan nan duk sai ya kare su. To lokacin nan na daɗa sai ko da ni gaya mai haka, Alhaji Boro ya ce mai Dala'ilu, tashi mu shirya, ba ka san garinsu ba? Ni ce Tebar yake. Ya ce ka sa hanya? Ni ce to wallahi ban sa hanyar nan ba, amma dai mu ɗauki hanya ta Illela mu bi wadda ga zuwa Illela ta wuce ta yi Bagaruwa. To ya an zo can suna aza mu ga hanya mai zuwa Tebarak. To lokacin nan na daɗawa nan Jirgi Ɗan Ali shina nan ya tare hili. Lokacin nan na daɗa Alhaji Buro ya biɗo wata kokiyar mai ruwa habɗi-habɗi. Aka biɗo direba, ka gan mu muka bi ta Dibisu, muka haye ta wajen Dosai, daga Dosai muka ɗauki hanya zuwa Sahiya garin su Kyaushe. Ka gan ni can muka gilme hanya mai zuwa Bagaruwa. Da muka zo can aka aza mu mun kai Hausanta zuwa Tebarak. Lokacin nan na muka hau daji da wannan kokiyar, a hau tudu a hau kwari ake tahiya lokacin kakana. Ko da muka je cikin Tebarak sai aka ce ai Kasuka Zoga shina gona, manomi na ba shi wasa. To lokacin nan na daɗa muka ɗauki hanya zuwa garin Tebarak.
Lokacin ka na Kasu ɗan tuni.
Haka ne, haka ne za mu isa a cikin tarihi na Kasuka Zoga.
Babu shakka a wannan tahiya da mun kai muka ɗauki hanya, sai ga mu mun zo cikin gona gab da gab, daɗa ga Kasu ga mu. Lokacin nan na ce kai baƙi har da ina wanga manyan baƙi. Lokacin nan na Alhaji Buro ya ce kai yaƙi na ci a surmuƙe garin Konni, saboda haka inda kake mun ka zaka Kasu. Lokacin nan na daɗa da mun ka sabka ga mu daɗa ga Kasu. Lokacin nan na Alhaji Buro ya ce mai ƙarhi wurin ka na mun ka zaka, daji na can ya kama da wuta, yaro na can ya haddabe mu, duk abin da mun ka ɗauko sai ya kai shi, saboda haka Kasu ka zo ga wurin ka na zaka, in ji Alhaji Buro. Lokacin nan na Kasu hina riƙe da jimƙiyar nan irin wadda aka yi ta cika hannu da ita ana aza ga kafaɗa, wadda da an yi uku da ita sai a ɗaure dame. Lokacin nan na Kasu ya aje wannan tsintsiya nan jikin wata ƴar tunhahiya. To lokacin nan sai Kasu ya ce mai gida ka gani aiki ne kai. Kai ya ce haba ka aje gonarka nawa na ta kai. Ya ce ma Kasu, Kasu ya ce mai lalle ya an yi haci tana dame 350 wani bi 400. Lokacin nan na ya ƙidanya kuɗi jika 300. Lokacin nan dame jika na hike. Jika 300 ya ce mai ga su. Sannan ya ce kuma ga jika 100 ka biɗi mai yanke maka suwa. Kasu ya ajike wannan jimƙiyan nan. Muka ɗauko hanya muka zaka yayi wanka, muka iske hajiya uwa tai tana zamne. Aka zaka Kasu ya gyaro kaya ya hito, ya zaka gaban uwa tai ya yi gurhwane, tadda hikai ne muna kallo, tadda hikai ne ta ce Allah shi maka albarka, Allah ya tsare ka a cikin wagga tahiya, Allah shi sa ka dawo lahiya. Kasu na nan da gashin jikina tashi lokacin da hajiya ta dahi kai ne. Lokacin nan Kasu ka zo ga ya tashi da ikon Allah, ya nuhi mota. Lokacin nan na Alhaji Buro ya hiddo jika 50 ya ba hajiya. Lokacin nan na mun ka taka daɗa a hau kare a hau gangara, sai ga mu mun dawo ga hanyar mu. Lokacin da mun ka iso cikin gari wajen ƙarhe 3, lokacin nan na Alhaji Buro ya ce wa Mai Dala'ilu ga ka gaya ma kowa. A ne ce ban waɗi in dai ba Sagalo ɗaya za ni faɗa ma da sarkin sarakuna ya zaka, saboda hisan takar da za shi mai. Lokacin nan na daɗa mun ka iso, mun ka zaka Kasu aka kai shi cikin wani ƙaton falelen gida, aka sa shi, aka kawo ƙahon nama aka sanya mai, aka kawo koka aka aje, ya sha, aka kawo ‘yar gado ta hura aka ba shi, ya sha, ya kwanta, ya yi sallah, ya kwanta zuwa a kwarari ƙarfe 5. La ilaha illallah, lokacin da lokaci ya kai, na zo na gaya ma Sagalo, hili ya yi ƙim, mu da ja muna can, mun zaka jirgi ɗan Ali har ya yi kayi uku garan nan. Ana nan hili ya cika, banko wurin aza ƙafa babu, sai ga Kasu ya diro. Ko da ya diro daɗa da Sagalo ya kata ya ce sarkin sarakuna Kasu ɗan tuna ya zo gaban Sagalo ya daɓa ƙafa. Lokacin da ya daɓa ƙafa nan gaban Sagalo, aka zaka aka kama aza kuɗi, aka aza mai jika 100 shi Kasu. Tun ba su sha iska ba jirgi ya zaburo ya ɗauka, Kasu ya ce mai dakata har su ƙaru. Aka yi ta kawo wa naira, aka yi ta kawo wa sefa, ana ar'azawa. Sai da kuɗi sun ka kai wurin ɗauka wajen jika 300 da naira ita ban san ko nawa na ba. Aka game mai dubu lokacin na albitir mai dubu na na Tsarnawa. Lokacin nan mai dubu ya zaka ya busa, aka ce a aje gundaye. Lokacin da an ka aje gundaye, hili ya yi maka na ƙiƙi. Subhanallah, in gaya maka da Kasu ya taso, jirgi ɗan Ali ya taso, ko da ya zaburo in gaya maka ba sai ya sarkahe ga hannun Kasu ka zo gaba. Na wurin nan inda ya zaburo nan Kasu ya nace shi. Da ya kasuwa aka zaka aka ta sawa ƙasa, Sagalo ya ce haba dai a sa ruwa a bar sa ƙasa ga jirgi, salasa jirgi. Lokacin nan na bari ku jiya wasa ba ta ƙare ba zuwa gaba.
Kasu ko da boka ko da malami, ko da addu'a ko da mai buwa, ko da kulle-kullen da an kai. Lokacin kara kasu ɗan tuni.
Haka ne, Kasu lokaci ne na wannan lokaci. Kasu sai da ya kwashe shekara 3 yana kai yana kawowa, sai Allah ya sa shekaran nan Kasu da kokowa ta daji da ta gari babu inda Kasu ya kwanta. Lokacin nan Mahamadou Issoufou shina adawa, shina cikin adawa. Lokacin nan tana sabuwa. Mahamadou Issoufou ya sa wani ƙaton sa a can birnin Tawa a wannan lokaci dai cikin wannan wata. Ya sa wani babban sa, dukkan 'yan kokowa aka kiranya. Lokacin nan Jirgi Ɗan Ali daga nan Birnin Konni aka tahi da shiya, tsammani aka ce wannan kohi Jirgi ya ce insha Allah sai ya ɗauko shi. Ina ba sai aiki ya ƙara lalacewa ba. Kokowa a surmuƙa gabas, a surmuƙa yamma, duk wanda Jirgi ya gamu da shi talamewa na shi kai, Kasu shi ma talamewa na shi kai. Maza duka sun haɗu. Wallahi a yi a gama, ‘yan uwa masu sauraron mu, sai ga Kasu ta haɗa su final da shi da Jirgi Ɗan Ali, kuma karo na biyu kenan. Lokacin da ta haɗa su final, lokacin nan ka zo ka yi kallo, ashe kokowa waccan wadda kayi wanda an kai mai na garin Konni ba sai ya koma mustahabbi ba. Wanga shi ya zan farilla. La ilaha illallah, da Jirgi Ɗan Ali ya yo maka ƙum ya taso, in gaya maka da Kasu ya cihe shi. Kai da nan bai motsa ba, na ya murƙushe abi ne ya taushe. Ya ce yaro ka bi a hankali, zamani na sai dai in ya wuce. To da haka nan na ‘yan uwa masu sauraron mu, dole na mu faɗi abin da ya wuce, ko ana so ko ba a so, gaskiya na.
Ba ban san uku ba, ban san biyu ba, sai wani mutum da zuma ka su ɗan tuni. Yanzu na kana jibi na kana gata na kani.
Sarkin 'yan koko mutanen Nijar ko da sun iya ba ne sun yarda. Ya riga uban koyon kokowa. Ba a yi a saba masa gado. A kwana da niyya cewa a rai gado maza ku ja kiran wannan. Har yau da
Wanda dai mai abin rabo shi ka.
To wannan taka da kuka ganin Sagalo ya yi mishi shekarar da Kasu ya fara kawo takobi na farko a cikin jihar Tawa. Lokacin Tawa ta kwashe wajen shekara 8 bata lasa takobi ba, kuma dukkan jihohin ga suna na ana ta yi. Kuma Tawa tana cikin maza lokacin nan, maza zai gare ta, amma sai da ta kwashe shekara 8 Tawa tana zuwa wurin kokowa ta dawo haka nan. Sai Kasu Kazuga shi ya fara kawo wa takobi na farko a cikin Tawa. Lokacin nan na Kasu Kazuga da ya ci wannan takobi, su da Isuwa Abubakar suka rage, ya nemo malami ya aje gida ne, ya ce shi yi mishi aikin da za shi mai da wanga takobi ga wanda ya ba shiya. Isuwa Abubakar ya ce ma malami ga kokiyar can sabuwa, Sarjan Iyo ya bani ita, ya ce ba hawanta, in ka yi mai aikin da nin maida ma Isuwa Abubakar wanga takobi kamar yadda ya bani shiya, babu shakka wannan mota ka ɗauke ta ta zan taka. Malami yadda kowa yana aiki sai da shekara ta cika aka je birnin Dosso, can ma suka kama yankan maza da Isuwa Abubakar da Kasu suka kama yankan maza sai da suka kai ƙarshe su biyu. Lokacin nan na suka kai ƙarshe su biyu, Maliki Umaru ya yi musu na uku. Lokacin nan na Isuwa Abubakar Kasu ya ce mai to ga alƙawali na cika. Saboda haka sai da ta wata shekara 3 tana ɗaukar takobi, wata jiha bata shigo ba. Dalilin haka sai mu ce ‘yan uwa maza sun wuce, amma a halin yanzu Tawa ta fara farfaɗowa bisa ga maza irin na da. To ko yanzu ga alama tun da yau shekara 3 tana ɗaukar kofi na tserayyar kayuka. Dalilin haka sai mu ce ‘yan uwa masu sauraron mu, a huta lahiya. Daga naku Manu Mai Dala'ilu Kugubta Buza nake tura muku wannan.
Ka zan rabo.
Wanda bai da
Dan talaka ne halin.